To, mai tambaya ta farko yana da tambayoyi guda uku kuma duka suna da alaƙa da juna.
Na'am.
Tambayarsa ta farko ya ce, shi malam, za a iya samun ɗan adam ɗin da zai zama da zunubinsa da ladarsa duk su zama matsayi ɗaya suke? Kuma idan har ana samun hakan, to akwai aya da ta yi bayani akan hakan a cikin Alƙur'ani? Ya ce kuma wani matsayi ne za a aje shi a ranar tashin alkiyama idan an yi hisabi?
To, yau wace rana muke? Mu bashi date tukunna. Yau 24 ga watan tara shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi. Za mu ansa tambayoyi na wa'azin Alhamis da muka saba yi a kowace Alhamis. To, ga mai tambayar farko, kamar da Allah ya karanta, cewa shin za a iya samu a ranar kiyama wanda zunubinsa da ladarsa za su zo daidai? Idan suka zo daidai, to menene matsayin shi a ranar tashin alkiyama? Sannan wace aya ce ta yi bayani kan haka? Na farko, wannan tunani ne na ɗan adam, yana tunanin kamar ranar kiyama ma za ta kwaɓe ma Allah ya rasa yadda zai. Domin idan aka auna ya zama zunubi da lada sun zo ɗaya, ai ta kwaɓe. To shi a ƙa'ida tun duniya ba a taɓa samun mutumin da za a ce wannan mutumin ya faɗi jarabawa kuma ya ci jarabawa ba. A'a. Idan aka je jarabawa, takardar result ɗaya ce, ko dai a baka ta kawaɗi ko a baka ta kaci. Ba wanda za a ba takardu biyu a ce to gashi wannan ta ka faɗi jarabawa ce, wannan kuma kaci. Ba a taɓa yi ba, kuma jarabawa ce ta duniya. To idan aka je lahiran ma littafin guda biyu ne, ko dai a baka na hannun dama ko a baka na hannun hagu. Baiwa a baka na hannun hagu kuma a zo a baka na dama duk kai kaɗai. Dan an ce ba amma man utiya kitabahu bi yaminihi, can kuma aka ce bi shimalihi. Saboda haka littafin kwara ɗaya ne, dan haka ba wanda za a auna zunubin shi lahira a gan shi daidai ne, ya ci jarabawa kuma ya haɗi, babu shi. Ina fata an gane. Karanta masa aya mana, ya ce la tastawil hasanatu.
Wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
Sai ka manna wani ma ai duk akwai su. La tastawil hasanatu.
La tastawil hasanatu wala sayyi'a.
Kaji wannan ya ce idfa billati hiya hasana, wannan ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, sai ya ce ni fa izal ladzi bainaka, wanda ya ce la tastawil hasanatu wala sayyi'a, sai ya ce fa izal ladzi bainaka. Haka ne? To kenan idan aka je lahira ba a aunawa. Wannan labarin mutane ne suka ce za a je lahira a auna a ga wasu zunubin su ya zo ɗaya, sai a ɗauke su a kai su tozon la'arabi, nan gehen su suna jin ni'imar aljanna komi da komi, gehen su kuma sun zama gawayi suna cikin bala'in wuta. To dan Allah zan tambaye ka, yan aljanna da aka ce wahum min faza yawma izin aminu, aka ce musu kuma la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, aka ce kuma la yasma'una hasisaha. Kuma idan duk jikinka lahiya lau, in Allah ya azama ciwon kakkare na yatsa, kai ba baka cikin masu kwanciyar hankali. Ba wai rabin jiki ba. Saboda haka Allah bai yin wannan hukuncin. Ka bari yadda muka zo to zalla rabi ka yadda aka yi.
Sai wani mai tambaya. Wani mai tambaya shi kuma malam yana son a yi mai cikakken bayani ne akan sadaki da yadda ya kama da adadin yadda ya kamata a biya shi.
To, na farko sadaki Allah mai girma da ɗaukaka bai yanke mashi cewa naira kaza ko dala kaza ko saifa kaza ko dirhami kaza ba. A'a, ƙima ƙima ce, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Amma Allah ya gaya maka in baka da halin auren mai tsada, aure mai arha. Wa man lam yastati minkum dawla.
Wa man lam yastati minkum dawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat.
Allah ce wa man lam yastati minkum dawlan, duk wanda bai da ikon wadata an yanki hal muhsanatil mu'minati ko akan ya aure mace ta kecere ni. Sai Allah ce to fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, ya nemi wata 17 19 min fatayatikum almu'minat ta gama gari. Ina fata an gane. Baka da hal kai Allah yana ma garan bawul ne ka zama wayayye. Misali kai ka san shushe na kake, a shushe na ma baka da ruwa, riƙewa kake ga hannu.
In ka hito ma baka isa ka gaya ma mutane ga inda zaka ba, ka dai tafi kawai. Duk mai neman ka ko in dai bai da 080 sai dai in ya tara ya ci gaba da yawo. To zan tambaye ka, shi kenan sai ka ga wata ɗiyan minista ka liƙe mata ka ce ita kake so a kwashe da mara? Sai dai in ita ta liƙe ma, to matsa ka ma samu wurin da zaka samu tallafi. Wannan za ka iya samun tallafi, amma haka kawai ka liƙe mata bai yiwa. Saboda ai in ka je tun sitirin din zaka ga takalminka bai kamata ka taka wannan wurin da shi ba. Kuma dole a tambaye ka wa kake nema. Ni aka yi lafiya? Yawa, to shine Allah ya gaya maka, ya ce to in baka da hali nemo irin nata, ka bari he ta dawo roro ka ci taranta ta.
Sai wani mai tambaya wanda ya ce, malam, wai zai yi wa mutum idan ya auri mata ya zama kuma ita tana da hadda Alkur'ani, shi kuma bai kai ga kammala ba, ya yi rubutu ya zo ya bata ta yi mishi darasu?
Sosai kuwa, wannan abu ai darasin ba ma darasin da ya kai wannan darasin ne. Eh, duk wata tsangaya da kawai ne wanda ta yi wannan.
Gaskiya ne.
Ai a tsaya ai darasin da yadda ta kamata, malam.
Gaskiya ne.
To.
Ƙara lafiya.
Wata tambaya ko tambaya ta kare?
Eh, sai tambayarsa ta biyu game da haɗa kafa wajen sallah.
Gaskiya ne, ai musulunci yana da tsari. Ai an ce wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Baka ga masu yaƙi aka ce inna Allaha yuhibbul ladzina
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Kaji safan an kira su sahu sahu, ka annahum bunyanun, kai ka ce wani gini ne marsusun, wani ya ɗanfare wani, kenan su duka tare su tashi tare. Na fata an fahimta. To yaya, akwai sauran tambaya?
Eh, sai tambayarsa ta uku yana magana ne wato mutumin da idan yana karatun sallah yana yin ɓanna ce, kuma idan an mai gyara kusan baya buƙatar gyara.
To sai a samu wanda ya isa ya mai gyara, mai yiwa ya rena wanda ke mai gyaran ne. Ina fata an gane. Don haka zai iya ya ji magana wani, gyara mataki mataki gare shi. Don haka dole akwai wanda ya yi malam da shi, ya yi malam da wani, to wanda ya yi malam da shi din sai ya mashi gyara. Ina fata an gane. Allah shi taimake mu.